Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda wato kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun wato ma 'yan uwa fatan alkhairi ne akan ranar sallah, muka karanto musu kuma muhimman abubuwa game da wannan rana mai albarka da kuma muhimman abubuwa da mutum ya kamata ya cike su a yayin zuwa idi ko kuma a yayin dawowa daga wato sallar idi. Inda yanzu kuwa mun karɓi bakoncin wato jagoran rundunar VIO na sa kai na nan birnin tarayya Abuja, wato Dr. Yusuf John Suberu, inda wato za mu tattauna akan wato tuƙi da kiyaye haɗura a lokutan bukukuwa, kamar wato a lokacin bikin sallah wanda muke cikin shi yanzu. Ranka ya daɗe, barkanmu da shigowa.
Barka dai.
Ya aiki?
To, mun gode ma Allah.
To, masha Allahu.
Yawwa.
Za mu tattauna ne akan wato wannan maudu'i da kaji, wato yanayin kiyaye wato haɗari a lokacin bukukuwan sallah, kasancewa lokacin ana biki, ka sani abin da ake cema a turanci festive period, zaka ga ana yawan tuƙi, mutane zaka gansu ana kaiwa da kawowa. To shine za mu duba akan muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye a wannan lokaci don guje ma faɗa hatsari kenan, wato accident.
Okay. Na farko zan ga ma duk mutane wanda suna kallo kuma wanda za su sake kallo abin da muka yi magana kansa yau da safen nan. Kaga in za ka je idi, ka je ka yi sallah, ka bi a hankali da tuƙi, ba wai kawai ka kama mota kana gudu. In ka san ka yi leti, dole ne da ka tashi da wuri.
Gaskiya.
Kuma ka ga masu takawa ma zuwa idin, kafin ka tsallake hanya ya kamata ka duba hannun dama da hannun hagu. Kafin ka duba cewa ka sassance cewa motoci ba su zuwa kafin ka shiga hanya. Kuma akwai wasu suna so su je su gaida iyalinsu kuma su kai ma mutane za su yi tafiya. To kana so ka yi tafiya, ka kwakkwashe duk kayan Abuja ka sa a cikin mota za ka Kano ka so ɗaya, irin abin zai iya sa tayan ka ya fashe.
Wato a cika ma mota kaya.
A cika mota kaya da yawa.
Haka da motar ma wani yayi ƙasa.
Yawwa, sannan akwai inda akwai dangalop da ka shiga kawai ka gan taya ya huda. To in taya ya huda, kayan ba za ta kai gidan, kai ma da kanka ba za ka kai gidan. To me amfanin doki duk kayan nan tun da kai ba za ka kai ba, kayan yin ba za ta kai ba. Kuma ka gan wani su za ka gan su da overloading, suka daure mutane a cikin mota, har ma akwai mutane guda uku ko huɗu a gaban mota. To in za ka take birki ko za ka dan za ka jara, za ka gan ba za ka iya ba. Kuma akwai wanda yake kashe mutane da wuri, shine wayan nan. Kaga mutum na tuƙi ya riƙe waya, har ma in ba wai yana magana ma, yana duba ma ya tura a text message. Minti ɗaya da ka cire idon ka hanya,
a daga kan hanya za a yi abin da
za a yi buge-buge. Kuma akan buge-bugen, inda kai kadai ne ma za ka je ka buga kanka sauƙi.
da sauƙi, sai ka
Amma yanzu za ka buga wani, ka buga kanka, mota ta lalata akan minti ɗaya wanda za ka yi faki ka ce assalamu alaikum, ina kan tuƙi, in na kai Kaduna ko na kai Zaria zan kira. To in ma baka doka ba, ba wai an ce mutuwa ne, kai ne da rai din a hannunka. To abin da ya kamata mu dinga sassauta kenan. Kuma kafin ka sa motanka a hanya cewa za ka yi tafiya, ya kamata ka duba tayanka, ya kamata ka duba headlamp ɗinka, wutanka suna aiki. Yanzu ana ruwa, Ka tashi yanzu nan ba a ruwa, inda ka tashi kafin ka yi minti 5 ko minti 5, gashi an fara ruwa. Da an fara ruwa, wiper ka na aiki?
Ba zai iya in ba zai iya goge maka gaba
To in ba zai goge maka ba, kuma in baka kalli gaba ba, to dole ne ka yi
Kuma kaga so da yawa zaka ga an yi ruwa, sai kaga ana ta samun hatsari, accident akan hanya, sai kaga motoci suna ta samun matsala.
Ka san wasu suna da deficiency na ido, na kalle, ba su gani sosai.
Gani da kyau.
To da ana ruwan nan, abin zai zama blur, ba su gani. So dole ne su je su yau su buga wani. Kuma wasu AC din su ba aiki.
Baya aiki.
Da kayi winding up kuma AC ba aiki, zaka gan cewa zai generating heat. Heat ɗin nan zai sa a samu fog a cikin gaban mota, kuma glass din ba zai yi transparent sosai ba, ba za ka gani ba. So abin da yake sa ana accident kenan. So kawai in ka gan cewa idonka ba ta aiki da kyau, kawai ka dan faki minti 5, minti 10, Har ruwan ya sannan ka kama hanya, saboda rayuwanka.
da kyau, har ruwan ya tsagaita.
Kuma ka san irin buge-bugen nan, in mutane sun mutu, ka san ba saboda kai da ba. Gashi an yi wahala kanka, an tura ka wajen karatu, ka zama knowledgeable wanda kana taimake mu a Nigeria, kawai ka je ka kashe kanka. Ka samu mun yi asara, ka sa abokaninka sun yi asara, ka sa Nigeria da kan zama mun yi asara. So kawai mutane, ga lokacin sallah, a biya hankali. Kuma UN ma ya ma cewa akwai inda ya kamata muna bi da 30 km. In ka ga inda mutane ka gan suna tsallake hanya, abokina, ka
Ka sassauta gudu, ka rage speed ɗinka.
Eh, saboda wani zai iya tsallake hanya bai duba ba. In baka high speed, za ka iya ka dan danna bireki, kuma Allah ya taimake mu, ba wanda zai faru. Amma in kana high speed, da ka ja hannunka haka kawai, da kai ma da motar ma Za a samu matsala.
Matsala. Ila ba buge shi kadai ba, kai kanka zaka ja maka matsala bayan buge wanda ka buge.
Kuma yanzu kaga FCT na minista na FCT, shi baya so irin wannan traffic hold up ɗin nan. Kasan mutane suna shigon Abuja, kagan kokarinsa da hanyoyin wanda yake sa a yi saboda a samu free flow. Amma free flow ɗin nan, kasan kawai haƙuri ne. Wannan yana sai sa kai, sai sa kai.
wannan yana Kowa bai da haƙuri.
Kowa ba da haƙuri. Kawai mu dan hakura. Ka san yanzu da dare an sa traffic light wanda yake aiki. Traffic light ɗin nan da aka sa traffic light, abin yana aiki. Da dare wasu sun je sun yi wulankantunsa, suna zuwa suka buga traffic light. So da safe in ka gane, za ka gan cewa traffic light din ya kasance aiki. So sannan za a tura mutane cewa to dai ka duba. Amma za ka gan wasu mutane ba su hakura. Kuma abin da yake sa a yi hold up, a cikin hold up din ma za a iya samu goge-goge, za ka ga an fara surutu. Inda ka dan saurara minti 2 na wuce, minti 1 wannan ya wuce, in zo mun buga kanmu koko mun wani guje-guje, za a gan surutu kafin a kan mun kai police station.
Ba shakka, kafin a sani ma zaka gani kan mutum biyu, sai ka ga motoci nawa suna jiran su. Zaka ga sun yi parking, suna ta faɗa kan hanya, wannan ya buga ma wannan mota, kafin ka sani sun tara mutane akan hanya, sun hana mutane wucewa. Wanda sau da yawa kana wucewa a hanyoyi zaka ga irin wa'annan abubuwa, wanda sai jami'ai irin ku sun zo tukunna, sun iya bakin ƙoƙarin ku, sun ƙoƙari sun ga cewa an kawar da wa'annan wato abubuwa.
Akwai wani abu ma wanda ya faru one of those days, ina tafiya, sai na gani cewa akwai inda motoci suka hada kai, ana wani biki a wani guri, kuma gashi ba wani wanda yana gurin ya ce wannan saya, wannan saya, dukansu suka hada kai. Da sun hada kai, na je gurin, na ce to, har ma na sa kaya, da na sa kayan na kasancewa ga aikin wanda ya kamata yi. Wasu ba za ka gan har ma kana gaya musu ku dan jira kadan, bari wannan ya wuce, in kai kayi gaba yanzu ina ne za ka sai a ba su a ji. Muna gurin mu taimake ku, amma in ba ku sansacin mu ba, ku ji abin da muna so mu yi ba, to ya ne za mu yi mu taimaka? Ina ga ma duk mutane mai kallon mu cewa duk inda ka gan wanda yake controlling traffic, ko Road safety ne ko VIO ne ko police department na wanda suna cikin traffic, suna gurin saboda ku ne.
Haka ku ba su goyon baya.
Ku ba su goyon baya, to ku ba su kunnen ji.
Ana magana, ku Ku saurare su, domin su samu daman taimakon ku sosai.
saurare su.
Shine mu gaya ma mutane, ku saurare mu, za mu taimake ku. Ba mu ma ba ma so kowa ya zai hada kai
a gurin. A daɗe a guri.
A'a, mu bi a hankali. Sallan nan Allah ya samu dace.
Amin summa amin. To yanzu a misali kai ne in ka je kan hanya sai ka ga wato an haɗa wato hold up kenan, motoci sun haɗu ta nan ta can, guri ya zama wato ya yi cunkoson, babu hanyar fita, ya zama wato blocked kenan. Ta ina mutum ya kamata ya fara? Kai a matsayin ka na jami'i mai sa kai, ta ina za ka fara?
Ok, to da mun kai gurin, akwai abin da ana ce kawai you will study the problem. Ka duduba ka sansate me ainihin matsalan hold up ɗin nan. Na farko, kamar wasu su yi buge-buge ne, ana gurin ana sansace.
Ƙoƙarin sasantawa.
yauwa Ko an yi wani mota ya lallace yana cikin tsakiya. So da ka duba da mu in mun shigo, za mu duba na farko our own safety. Ina da mota, safety of the mota.
Eh, ka san yadda kai ka
zan ajiye mota, ba wai na zo in taimaka in sake a kara yauwa, a tsakiyar hanya.
kai ma kuma ka kara abun ba, ka ajiye mota ka Na fahimta.
Saboda ka fito da uniform za ka taimaka? A'a, za ka bi na farko, ni am I safe? To in ka je gurin ana harbe ne, mu ba abin da ya dame mu da harbe, ba bindiga hannuna. So irin abin ba abin da ya kamata in fita ba ne.
Ka tunkare shi ba sai ka
Aha, kawai zan iya doki waya in kira ko commissioner ko a wasu sai In kira su cewa to ana wani harbe harbe a nan fa, a zo a duba.
wato jami'an 'yan sanda kenan.
Sannan in sun zo an duba, shine aikin mu ya taso. So first of me da mota na, sannan zuciya na yana aikin, ba wai ina yi ina duba baya ba, ko an fashe mun an fashe mun glass, an ciccire kaya.
Ko kana tunani,
Sannan na duba me ainihin matsalan, sai a je gurin ainihin matsalan a gyara shi tukun. Sai an gyara shi, sannan zaka ce wannan ya bi hannun hagu, wannan ya bi hannun dama, wannan ya saurara.
hannun dama. Tukunna wasu su riga wucewa, in suka rage sai 'yan wannan hannun kenan.
wasu su wuce, sannan Yauwa, sannan ka gan cewa abun ya hanya ya buɗe. So akwai wasu mutane ma ba su sani ba, amma they have the zeal cewa in akwai traffic haka za su so su sa hannu a gan cewa abun yayi. Kagan there are risk in baka da information. Akwai one freeway, mota hanyar ɗaya ne, mota na zuwa haka, mota na zuwa haka. Ya kamata ka san yadda za ka saya kare wani mota zai buga ka. Akwai wasu ma hanya ya yi kato, mutane huɗu, mota huɗu na zuwa, mota huɗu na tafiya. To ina ne za ka saya kara mota ya buga ka? Shine aka gaya ma mutane. Akwai wasu yanzu sun yi ritaya, perm sec ne, suna gani menene ya kamata yi, ina da contribution wanda zan iya ba Nigeria. Irin mutanen nan masu ilimi, mutanen jama'a, muna ma kiransu cewa ku zo mu hada kai mu gan cewa knowledge wanda suna da shi sun sansace cewa Nigeria at large is served. So in kana da knowledge ɗin nan, kana so irin aikin dan mu ɗin nan, ka zo ko an jima kafin a gama sai in baka number wanda zaka kira da ce to kai ma you can add.
Wato aikin sa kai.
Yauwa, kai ma you can add to what Nigeria can be better. Ka san kowa yana ce eh, ayi kaza, ayi kaza, to kai me kana yi?
Me kake yi? Ba shakka sai kowa ya kasance yana yin wani abu tukunna za a ciyar da ƙasar gaba, tukunna ƙasar za ta yi gaba.
Yauwa, domin in mun fito yanzu in a hadarin cewa hold up the free flow traffic an gama da shi, to we have solved a particular problem a cikin Nigeria dan kenan. So kai ma yanzu a zaune kana jin daɗin maganan, kana son cewa a irin wannan ya kamata ne ma yi, eh, ya kamata ka fito, mu haɗa hannu mu gyara kasan.
Na'am. To wato kuna da wasu kungiyoyi ne kenan, wato abinda a turanci ake ce ma wato association, da kuke da ƙungiyoyin da kuke akwai manyan ku da sauransu, kuma da kuke wato jawo ra'ayin wasu, wanda ko kuma in mutum na son ya shiga zai wato zo ƙungiyar ne ya ce yana son ya shiga shi ma wannan aikin saka?
Eh, yanzu in ka zo kamar a FCT, yanzu ni ne FCT squadron leader na RTO/VIO mayors. RTO ɗin na road traffic officer slash VIO, Vehicle Inspection Officer, Mayor. So muna office dinmu yana Mabuce. In ka zo cikin office na VIO na Mabuce, ka ce ana neman gan office na mayor, za gan. Kuma ni ne national coordinator na road traffic a nan. Mayor ɗin nan suna Calabar, suna ko'ina. So ni ne national coordinator din.
Wato shugaban su gaba ɗaya?
Eh, shugaban su gaba ɗaya a Nigeria ni ne. Koko yanzu kana so ka shiga, kana Kano, in ka kira na, zan iya kira wanda yana Kano ce akwai wani wanda yana so ya zama mayor, ya shi ma ya zo da taimakonsa cewa a gyara kasan nan tare. So zan iya ko ina ne a Nigeria.
Wato kuna wato duka wannan jiha 37 kenan, 36, kuna ko ina kuna?
Eh, 36 state, domin ko ina akwai mota. Aikinmu ya taso daga inda hanya yake da inda hanya ya gama. So duk inda akwai hanya a Nigeria ya kamata a taimaka. Kasan wasu guri zaka gan irin ma ba wai ba mota ba ne, cikin kauye ɗin akwai mashin, kuma akwai makaranta, akwai islamiyya. In za su je, in mu yanzu muka saka muka ce, to yan mashin ku saya, muna so mu taimaka yaran nan su tsallake hanya, kagan abun ya yi sauƙi. Ko a ko ina ne akwai taimako. Kowa ya fito, kowa ya gan cewa mun sa hannu a inda za mu yi a mu taimako.
Ko taimaki ƙasar nan. Ba shakka haka ne. To wato shin wato akwai wasu ka'idoji ne da aka kamata a ce mutum ya cike kafin ya shiga ƙungiyar ku? Saboda zaka ga kila ga wasu suna can a gida suna kallon mu, za su ji suna sha'awan wato shiga wannan ƙungiyar. Shin akwai wasu ka'idoji ne da ya kamata a ce mutum ya cike? Kuma shin a ƙungiyar maza da mata ne?
Eh, maza da mata ne. Kuma muna duba cewa na ɗaya kana da mota, na biyu kana da driver's license, sannan mu baka form. Ka sa ban da ya sa muka ce kana da mota, kana da driver's license. To kai baka da mota, baka san yadda ana tuƙi, to menene ne zaka je ka ga musu hanya?
A hanya, ba shakka.
Kai ma kana tuƙi, in kana magana da wani, kamar likita ne, kana magana da wani, ka san cewa ni ma ina tuƙi, kakka bi haka, kakka bi haka. Ka san in ka bi haka abin da za faru kenan. Ka san abin ya zama yi sauƙi. In ma za mu ma gaya musu abin da ya kamata su je hanya su yi, za ka ga abin ya yi sauƙi domin sun sani. Kawai ne a ce wannan yanzu za ka dinga taimaka. So dole ne cewa kana da mota, kana da
yana da shi wannan takardar shaidan tuƙi kenan, driver's license.
Integrity naka, kuma mutanen mutane.
Wato nagartanka.
Yauwa, a gan cewa a in ka gan irin ni yanzu ina da abubuwa da aiki da yawa, kuma ina consultant da UN. In na zo gaban ka yanzu ina magana, dole ne ka saurare ni. Eh, domin ka san cewa ba wai abinci ne nike nima, amma saboda a taimaka kasan nan.
Kuma ka san me kake yi, ka
san me kake abin da nike yi. So in ka gan ni zaka saurare ni, kuma yi ma magana ka ji a hankali, mu gan cewa there is free flow of traffic. Shi ne ya sa FCT minister is one of his priority, cewa baya so ana ce wani buge-buge a hanya ko everywhere.
Samun matsala.
Every time yake magana, kuma shine aka gan hanyoyi wanda ka gan yana jajjara yanzu nan, shine ka gan cewa ana sa hanya saboda mutane suna shigo Abuja da kuma ya kamata yauwa yana aikinsa, kuma mu ma mu zo mu taimake shi aikin ya zama yau sosai.
Ba shakka. To ina ga a daidai wannan gabar za mu dan je hutu kaɗan, idan mun da kuma za mu ɗora daga wato inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin da shirin yake tafiya, inda muke wato tattauna akan wato ladubban tuƙi kuma da hanyoyin wato kiyaye haɗura a lokacin bukukuwan sallah, inda a daidai nan za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda muke magana akan wato hanyoyin kiyaye haɗura a lokacin bukukuwan sallah, inda kuma bakonmu na yau shine wato Dr. Yusuf John Suberu. Na faɗa daidai ko?
Gaskiya, kin faɗa daidai.
Barkanmu da daren kai daɗe.
Yawwa.
Yawwa. Wato kafin mu tafi, mu yi magana akan wasu muhimman abubuwa da ya kamata a sani game da hanya, mu yi magana akan kuma wannan ƙungiyar taku da hanyoyin da ake shiga ƙungiyar da irin gudunmawa da taimakon da kuke ba da ga al'umma. Inda yanzu za mu je kai tsaye kan magana akan wato shaidar wannan takardar tuƙi, wato driver's license kenan a turanci, wanda za mu san cewa wani ka'ida ne mutum ya kamata ya cike kafin ma ya fara tuƙi, kuma ya za a yi ma ya mallaki shi wannan takardar shaida, wato driver's license kenan.
Ka san wasu mutane yanzu in ka sai da su a hanya koko an sai da su aka ce to an riƙe su, zaka gan suna haushi.
Suna jin haushi.
Suna jin haushi. Haushin nan suna ji, mu muna bukatan cewa kar ka je ka kashe mutane, kar ka kashe kanka, domin na ɗaya
Wato kar ka ɗauki mota baka san ya ake tuƙi ba, baka da shaidar tuƙi, baka san komi kan mota ba, kawai ka je ka ɗauki mota.
A kasan akwai wasu ko suna da aboki masu mota, irin suna zuwa wajen makanike, suna ganin inda ana tuƙi, kawai su ma za su shiga mota su bi
Masu mota, Sai suna ganin yadda suke tuƙi. Sai su ga cewa su ma za su iya yin tuƙin.
Ba wai kawai
Ba tare da sun je makarantar koyon tuƙi ba, sun cike wasu sharuɗa.
Kuma dole ne ya kamata ka je Makarantar tuƙi, a gaya ma wannan abin da kana kallon nan me aikinsa.
A ce mutum ya je makaranta.
Ka san ka taba gan cewa wasu suka sa hazard light, wutan double trafficator ɗin nan wanda ka gan shi yana haka ɗin nan. Na tambaye shi cewa a me yasa ka sa wannan? Ya ce a san cewa manya ya shigo.
To.
Na ce to, haka.
Wato shi a tunanin shi wanda kuma shi ana sa shi ne sakamakon kamar Matsala yau.
Eh, a tunanin shi in ka sa To, saboda akwai matsala. Ce ka san cewa motar nan mai tafiya gaban kan nan yana da matsala fa, ka san inda zaka dan jame. Amma shi ya sa shi ya ce to a san manya ya shigo.
Wai shi ga
To ka gan dalili cewa bai je makarantar, bai san
Bai ma san ya yau bai ma san kan mota ba, bai san kuma ya sharuɗan tuƙi yake
Kuma yana hanya fa yana tuƙi.
Subhanallah.
To akwai wata rana ma wanda na gani masu okada ɗin nan, masu goyin ɗin nan, ya yi wani buge-buge ne. Na ce to malam, ya kake, ya kana jin jikin? Ya ce kai, amma yallaɓai wallahi ina jin jiki sosai. Na ce to na sani. To me ma ya faru? Muna kai ka inda za kai ka asibiti yanzu. To me ya faru? Wutan nan baka gan cewa ya nuna cewa ka saya ba? Ya ce ai yallaɓai shi bai gane wutan ba. Na ce to baka gane wutan, in ya nuna green me ya ce?
Tafi.
Ya ce bai sani ba, amma green ɗin nan ya ce ka tafi. Na ce to in ya nuna yellow me ya ce?
Kai shirin tsayawa.
Ka yi shirin tsaya. Na ce in ya nuna red me ya ce? Ya ce shi ba sani ba. Na ce to ya ne kana tsallake hanya ka samu da gano?
Kana tsallake hanya, Kana
Ya ce eh, in ya duba mota baya zuwa kawai sai ya wuce.
Sai ya wuce. Ka gani, bai ma san kan shi wannan wato abun ba.
Ya kamata mu je mu koya yaya ne, menene kaza, menene aikin menene wannan ne yake yi akan hanya.
Abu kaza ne akan hanya ka gani kaza yake nufi.
Kafin in ka gama sai a zo a baka certificate cewa to ka gama driving school, approved driving school. In ka je sannan ka kai certificate din wajen inda ana driver's license, in ka gama information ɗinka sai a sa officer kuma a cikin mota ya je ya yi maka test driving.
A gwada a gani cewa shin ka iya wannan makarantar, ka karatun ka ɗauke shi.
A gwada a gan cewa abin da ka ce ka je Yawwa, ka iya. Sannan in ka gama, officer ɗin nan ne zai sa hannu cewa na duba shi.
Tabbas ya iya.
Ya iya.
Sannan a ba kuma ina ga ma mutanenmu, mutane wanda suna da manya, ba wai wani taimako ne ana yi ma cewa a kira mutum cewa a yi maka license kuma baka gama makaranta.
Makaranta ba.
Wallahi na rantsa da Allah, ba wani taimako ne ya yi ma.
Wato shi ke ma haifar da hatsari da yawa akan hanya, saboda mutum bai gama makaranta ba, dan yana da wani hanya sai a bi ta bayan gida kenan a ce a mai.
Za ka gan wasu ma Zai je inda ana business center, ya je ya yi pick driver's license. Ba wai ka taimake kanka ba, amma a idonka
kana ganin kai kayi dabara, kai kana da wayo, nan ko
Amma to abubuwan da baka gane, rana wanda zai taso zai iya kauce da rayuwar naka. To me amfanin abin da zaka je ka siya ko abin da zaka je ka yi wanda zai ɗauka ma rayuwa?
amfanin baɗi
Mu yi asaran ka abokine, mu yi asaran ka jama'a, mu yi asaran ka
yan uwa, iyaye.
Mu yi asaran ka ma a Najeriya. To yanzu in za ma yi siyasa, ba ka gurin ma wanda za ka ce to kai ma za ka sa hannu a ce a san cewa an yi abin yadda ya kamata a yi. Kuma wasu sun biya kuɗin makarantanka, ilimin wanda kana da shi a kanka, wasu ne suka yi dabara suka yi suka sa ilimin nan. Kowa ya yi asara. Ba ma so mu yi asara kowa a cikin sallan nan, a bayan sallah.
Sallah da ma sauran lokuta.
Yauwa, sauran hutun masu zuwa, ba ma so mu yi asaran kowa. So in kana so ka fara tuƙi, ka je ka samu driving school, ka sansanta cewa ka koya sosai. Wasu a zaunin nan su ba su iya kawai automatic driving ne kawai suka iya, ba su iya abin nan ba, manual. To in gobe akwai matsala, ya ne za ka ma yi? Ba za ka san abin da za ka yi. In kuma ka je driving school ɗin nan ba, in motan ka zai lallace, akwai wasu sign.
Wasu alamu da za ka gani kenan, duk za a koya maka wannan cewa in ka ji alama kaza, mota kana neman ka ya lalace, in ka ji alama kaza, akwai matsala da dai sauransu, wanda in baka je ba duk ba za ka san wannan ba.
Ka gan a temperature na mota ya yi rising, da ya yi rising, ka san ya kamata ka yi parking. In ka yi parking, ka duba fankan na cikin mota in yana aiki, domin in fankan ya tsaya, dole ne ruwan zai zo yi zafi da yawa. Ruwan ya kamata ya dinga sokan zafi ne, amma in ya zo ya yi zafi da yawa, gasket na motan ka zai ƙone.
Zai ƙone.
In ya ƙone, in baka sani ba, kafin ka sani mota zai sadda kai a cikin daji ko a
inda bai kamata, musamman a lokacin yanzu da muke cikin rashin tsaro, da ba ko ina ya kamata ma mota ya tsaya maka ba. Ya kamata a ce kafin ka shiga motar ka ma ka ma duba me da me matsalar motar tukuna. Kaga sai da ma ilimi mutum zai san wannan. Wanda bai je makaranta koyon mota ba, nuna mai wannan ba, shi dai kawai yana hawa mutane, bai san ya sharaɗin wato mota da tuƙi yake ba.
Kuma ka Kuma kin gan wannan ƙaramin wutan na ana kira trafficator ɗin nan, wanda mutane ba su kula da shi, kamar ba Aikinsa ba ƙaramin aiki ba ne.
ba su ɗaukar shi da muhimmanci.
Kamar za ka yi hannun hagu yanzu, in ka sa, masu zuwa bayanka sun riga sun sani, sai su yi hannu hagu. In ka sai su yi dama su barka ka yi hagun. Amma in baka sa ba, kawai ka shiga hanya.
Ka shiga hanya.
Ka sa, masu bayanka sun yi confuse, kuma abin zai ya sa a yi accident. Kuma jama'a wanda za su je a idi da safin nan, kana tafiya da yara, kakka bar su, ka kula da su, ka riƙe su a hannu.
Da wanda A hannu.
Ka dudduba ka gan cewa suna tare da kai, ba wai ka bar su. Ka san yara suna wasa abinsu.
Sosai.
Kawai za su iya su sallake hanya.
Wani lokaci ma ka ga in mutum bai riƙe yaro da kyau ba, sai yaron ya fuske, kaga ya shiga kan hanya. Wanda ya kamata a ce da
Kuma gashi wasu sun zo da mota a gurin, za su yi reverse, ba su duba bayan motansu ba, yara suna gurin.
Subhanallah.
Allah su bi a hankali. Muna so mu gama da sallan nan Lafiya, mu saka yin wani, mu saka yin wani, mu saka yin wani, sai lokacin wanda Allah ya ce lokacin mu ya kai.
lafiya. wani, ba shakka. Ya kai.
Amma ba wai cikin cewa ba mu yi abin da ya kamata mu yi shine yasa rayuwar mu ya ɗauke. A'a, mu bi a hankali.
Ba shakka.
Mu bi a hankali. Kana tuƙi a hanya yanzu, ka bi a hankali. Kana da wanda zai tuƙi, ka bi a hankali, ka kai inda za ka lafiya. A wani rana ina tuƙi, wani kawai ya zo fiyam ya wuce ni. Ha!
Da ya wuce za mu wani guri da tare ne za mu fahimta, za mu je tare. Da muka kai, minti 5 yana shigo, bai ma gama cewa salama alaikum da mutane wanda yana na shigo. Na zo na ga mai, na ce, "Malam, irin guduwa wanda ka yi yanzu, minti 5 gashi ka shigo, na shigo, inda ka mutu a hanyar fa ba za ka kai nan ba. Ka biya hankali. In kana wani gudu gudu gudu, Wallahi na rantsai da kana kai inda za ka, duk wanda ka yi wani shegin gudu ka wuce su, minti 5 sun yi so.
Gudu.
To a dun guduwanka ka sa rayuwanka under risk."
Ka sa rayuwanka Hatsari.
Minti 5 ne.
Cikin minti 5 ka salwantar da rayuwanka, amma baka mutu ba, ka ji ma kanka wani irin raunin da wani lokaci ma zaka wato nakasa, wato zaka zama wato wani ɓangare na jikinka ka rasa shi da sauransu, wanda tukin ma zai zo ya gagare ka.
Ka san ina gaya mutane cewa ko su doki time su je asibiti, su ji daga bakin mutanen wanda suka yi buge-bugen nan.
Da suka yi tuƙi, suka yi hatsari.
Za ka gan cewa gashi ya rasa kafa, ya rasa hannu, ya rasa ido, ya rasa tafiya rayuwansa.
Wani ya rasa ƙafa, wani hannu.
To irin wannan in ka gansu, in ana gaya maka ka saurara, kai za ka saurara. Rayuwar nan ba biyu ba ce. Guda ɗaya ce. In ka yi asaransa, ka yi asara. Amma kar mu yi asara domin negligent. In rayuwar nan zai doki zai tafi, a san cewa dabaran Allah ne. Amma ba wai wanda muka doki kanmu muka je saboda abin da ya kamata mu yi ba mu yi ba.
Ba shakka. To ina ga za mu je hutu, idan mun je mun da za mu buɗe layi domin masu kallon mu su kira in suna tambaya su wato yi tambaye su. Masu kallon mu, a daidai nan gaba za ku dakace mu, idan mun da kuma za mu buɗe muku layin domin ku kira kuma ku shigo cikin shirin. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Maudu'in mu dai na yau shine wato kiyaye haɗura a lokacin bukukuwan sallah, inda muke tattauna da Dr. wato Yusuf John Suberu, wanda wato jagora ne ko kuma jami'i ne na sa kai na wato reshen VIO da kuma Road Safety na nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Barkanmu da dawowa.
Gode, Hajiya.
Yau masu kallon mu, za ku iya shigowa cikin shirin wato a kai tsaye domin ku tofa albarkacin bakin ku. In kuna da tambaya ku wato ku yi tambayan ku ga bakon mu na yau, zai amsa muku. Ga namban nan dai kan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya turo da saƙo ko kuma wato ku kira. Barkanmu da dawowa.
Yauwa.
Kaga wato so da yawa zaka ga wato wasu yara ne ma ƙanana ba su cike ka'idan tuƙi ba, sai kaga wato an ba su mota suna tukawa. Wani lokaci kuma zaka ga wato me ake ce musu manya ne, zaka ga kwakwalwarsu kila ba su da isasshen hankali da sauransu, sai ka ga suna tuƙi. Shin ya irin wa'annan abubuwa, ana gwajin ƙwaƙwalwa ne in mutum yana tuƙi, ko kuma in zai wato in kafin a mai wannan katin wato takardar shaidan tuƙi wanda ake ce ma driver's license, ana gwada a ga cewa shin mutum yana da isasshen lafiya, wato health issues ɗin shi lafiya lau, ko kuma yaya?
Eh, dole ne a duba health issue. Kuma in ka je, one of the major test wanda ba a wasa da shi shine eye test, domin in kana da matsala a ido da ba ka da idon gani hanya, to ya ne za ka yi tuƙi?
So wannan ne ainihin test wanda in ka gama duk abubuwa training school ɗin nan, sannan a cikin training school ka san mutum yana da matsala, kana magana da shi zaka sani. Ina magana cewa zo, shi yana jan baya, ka san akwai matsala.
Akwai matsala.
To na ce kowa ya tashi ya daga hannu, ya kwanta kasa. Dole ka san wannan yana da matsala.
Yana da matsala.
So irin makaranta wanda ya koya musu tuƙi ɗin nan, in ma sun yi signing cewa sun gama koyawa masu kuma yana da kyau, da ya kai wajen VIO aka duba shi bai da kyau, za a kira mai makaranta, ya ne ka ba wannan certificate akan me? Za a iya ma a yi withdrawing license din shi cewa shi bai zai sake yin training amma yanzu Ma FCT DLTS sun riga sun samu wani training center ban da cewa in ka yi laifi ma, in ka yi laifi yanzu, domin an ce wuta, an ga maka cewa ka saya, wuta ya gaya maka ka saya, ka ki ka saya, dole ne a dan duba cewa in akwai wani abu, akwai matsala da kai.
Zai sake koyarwa ba. Akwai matsala akan mutum.
Aha, akan mutum, so sai a kai shi asibiti, sai a dudduba shi yauwa cewa is normal, in is normal ko ya zama negligent ne, sannan a kai shi makarantar nan. Sai an kai shi makarantar nan, zai yi training, a sake yi rewiring din shi cewa hakan ne ya kamata ka yi tuƙi. Kuma shi ne ya sa kaga mutane masu shaye-shaye suna, ka gama shaye-shayen naka ka hau steering, za ka je ka kashe mutane, domin ido kan ba za ga hanya sosai ba. Ka san akwai wani buge-buge wanda ya faru, aka tambi direban cewa to duk maganan nan me ya faru, ya ne ka yi kasa da ya ce da yake tafiya kawai hanya ya zama biyu, ɗaya ba da galab kuma ɗaya akwai galab, kawai ya bi wanda ba da galab, ka san da ya shiga tukan ruwa.
Subhanallah. Wato ya sha abu ya sa yake ganin ba daidai ba.
Ya sha abu kenan. Kuma da ka sha idon hanya ya zama biyu, kuma abin da ka shan nan sai ya ga maka cewa a'a, wannan ne
wannan hanya ne mai kyau. Kaga da ma ya sa'a bai rasa rayuwar shi ba, irin haka ma mutum zai iya mutuwa.
In ba wai mutane suna gurin aka bi shi aka shiga ruwan an cire shi, inda ba mutane ne da ya mutu. Kuma gashi in ka gan mutane nan, yaran nan zaka gan su a masu shan tramadol ɗin nan. In ka ga a zaune mu ɗin nan ko yana kalle a ko'ina, zaka gan wanda ya gama shan tramadol zai doki maki handset a rana. Ka sa da tramadol din ya gama kan shi, ba kowa mai kalle ke je ka doka.
Ba shakka.
So shaye-shaye ba mu so a cikin tuƙi. Rayuwar ma jikinmu ma baya so.
Baya su.
So me yasa sannan ka je ka sa rayuwanka a kuma rayuwan su ne.
mutum ya sha abu hau mota
Shi ne nake gaya ma mutane, inda kai kadai ne ka shiga wannan ba damuwa.
Wannan
Amma ka bi ga wasu yana hanya, ba kai kadai ne kana hanya.
Ga wani akan layi.
Okay.
Hello, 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 da wa muke tare? Hello? To ina ga ba ma jin shi, bari mu ɗauki wannan. Hello?
Hello?
Barka da shigowa.
Hello? Hello?
Hello, barka mu da safiya.
Yawa, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, barka da sallah.
Yawa, alhamdulillah.
To da wa muke tare?
Eh, da wanda kuke tare Alhaji Salisu ne daga Jos.
To barka da shigowa, Alhaji Salisu.
Alhaji Salisu ne daga Jos.
Barka da shigowa, muna tare da kai. Menene gudunmawarka ko kuma me tambayar ka?
Eh, gudunmuwa ta guda ɗaya ne ni ga shi. Gudunmuwa ta guda ɗaya ne shine na maganar shi jami'in tsaro na hanya. Nake so in ba su shawara. Domin yawanci driving license ba a zuwa training. Yawanci daga cikin ma'aikatansu su ne suke cajin mutane kawai, sai a zo a kawo musu driving license har gida. Su sa ido akan wannan. Domin menene abin da yake faruwa, yawanci wanda ma bai je training school ba ya gan shi da driving license. Domin an yi haka, in Allah ya za a kiyaye sauran har sirrika.
Ba shakka.
Eh, to gudunmawa ta kenan.
Ya ji ka, na san kuma insha Allah za su yi wani abu a kai.
Eh, to Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Amin, muna godiya. Kaji me ya ce? Ya ce wasu daga cikin jami'an ma ana zagayawa, wato a ba su kuɗi kuma su ba wato mutane wannan driving license ɗin ba tare da sun gwada sun ga cewa mutum ya cancanci ya karɓi shi wannan driver's license ɗin ba, wato shaidan tuƙi kenan.
Ok, na ji maganan malam, kuma dole muna sa ido kuma za mu sake sa ido, amma ma jama'a magana, kai wanda baka je driving school, wanda ka je ka ba da kuɗi a yi maka license, Original ne?
A yi maka. Kai kamata ka fara makanka faɗa
Domin in original ne, dole ne ka zauna a gaban machine. Ba irin da ne ana tura hotuna cewa gashi a mika ma wani hotuna cewa ya yi mun driver's license. Yanzu ba a tura hotuna.
Sai ka zauna gaban wato na'urar da za ta ɗauke ka a wurin.
Dole ne Yauwa, za ka zauna a gurin a doki hoton nan, kuma kafin a doki hoton akwai wasu tambaya. Aha, wanda ya yi a baya da zai iya zuwa ya shiga cikin ofis ɗin nan ya ce dole dole ya yi, domin wanda suna kan mashin ɗin nan sun fi masu hanyar nan
girma.
Girma. So dole in an karɓa hotunanka, kasancewa baka da license, paper ne yana hannunka, an je wani cyber cafe ne aka yi. Amma in ka ji ka zauna a gaban inda ana yi an doki hotonka, dole ne a yi ma tambaya cewa ya kayi kaza, ya kayi kaza, ya kayi kaza, ya kayi kaza. In baka yi ba, sai a sake tura ka zuwa wani guri. Kuma in ka kawo littafi daga driving school wanda is not accredited, ba za ka karɓa hannunka ba.
Wanda bai da inganci.
Eh, shine akwai wani directorate of the National Conference of Directorate of Road Transport. Ana wani conference ɗin nan, shine ana hada kai ana irin maganan nan, ku san sace ku dudduba a san cewa abubuwa ɗin nan they are in order saboda rayuwar mutane. Domin in ka ba wani driver's license yanzu, baka ba shi, bai je training ba, baka san wanda zai shiga motar nan ko iyayenka ne zai je doka cikin mota.
Zai je ya ɗauka, ba shakka.
Aha, sai ya je kashe su. Ka san kai ma tunda baka yi aikinka da kyau, ka yi asara.
Sosai.
So ba za mu yi asarar mutanenmu ba, za mu yi abin da ya kamata mu yi a daidai. Kuma in ka kama wani ya karɓa kuɗi a hannunka, ya je ya yi maka license, baka je office ba, dalla ka zo ka yi mu bayani, ku kawo karan, za mu duba mu riƙe shi, domin irin su ba mu so a cikin aikin.
A cikin aikin, suna lalata Ba shakka.
Yawa.
Shin wato akwai makarantun da ku kun yarda da su, kun sa musu hannu akan kun yarda da cewa su koyar da mutane tuƙi kuma su wannan? Saboda zaka ga akwai makarantun da zaka ga mutum ya je koyi tuƙi ya gama, za su ba shi driver's license da kansu, wato shaidan tuƙi. Shin kun san da irin makarantun nan kuma kuna goyon bayan su, kun sa musu hannu?
Ka san ba inda za mu goyo mutum wanda ba ya da certificate. Da ka je inda za ka yi karatun mota, ka tambaye su nan ka aji nan akan cewa ka yi a koya ma mutane ne, koko akwai certificate wanda an riga an baka a mutanen authority wanda ya kamata ka yi wannan makaranta. In sun nuna ma, kai maka bincika ka yarda da su, za ka yi. Kuma za ka yi ka sake yin tambaya, ka zo office, wanne da wanne, domin in ba ma advertising ma mutane cewa ka je wajen kaza, ka je wajen kaza. In sun zo suna da littafin, aha, za mu iya ce wayan nan ga shi, ga sunan sun yi rajista, suna da littafin dinmu, mun sassance cewa sun san abin da suna yi, za su koya maka inda ya kamata ka koya. Sannan ka je ka duba wanda kana so, wannan yana ta ina, wannan yana ta ina, wannan ta ina, wanne ne ya fi kusa da gidanka wanda ba zai sa ka matsala kafin ka kai gurin. Sai a nuna, sai ka je gurin, ka je ka yi.
Na fahimta. To yanzu wato sai ka je cikin al'ummar da wato in za ka yi magana da su kana tunanin ta ya za a yi kai magana su, kasancewa in ka je kila kai yanzu kana yin Hausa, kana yin Turanci, za ka ga akwai wasu da in ka je gurin su sai ka rasa, in ka same su ana rigima kila kan hanya, an toshe hanya, kana son kuma ka kawo maslaha amma al'ummar ba sa jin kai kuma yaran da kake yi. To ya akwai wani kwarewa ne na da ya kamata a ce mutum yana da shi wajen yin wato mu'amala da mutane daban-daban, wato abin da ake cewa communication?
Ka san in Allah ya taimake ka, Da wasu su abubuwa ya kamata ka taimake mutane ne. Kuma ka san ilimin nan yana da kyau. In yanzu ka kai inda mutane suna Hausawa kuma Musulunci, da ka ce "Assalamu alaikum", Za su amsa.
Za su amsa ka. Kuma za su baka duk wani hankalin
wanda ya kamata. Sannan ka yi musu magana. In ka yi musu magana a yaren wanda suka ji, za su fi gane da kai.
Ganewa.
Ka sa wanda ya sa mutum zai kama fada hanya, bai zai iya communicating ba. Ya san cewa to in mun fara fada, mutane za su zo. Amma inda sun sansace sun ji abin da ya kamata, za ka gansu ba za su yi. Ko kuma yanzu inda ni ne na kai inda su Yorubawa su ce, sai in ce "Ẹ káàárọ̀ o, ẹ dákun, ẹ dúró, ó yà ṣe eléyìí ní pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́, ìwọ tó ń bọ̀, ìwọ dúró, eléyìí kọjá, ìwọ kọjá sí àyìn." Tí bá ti bá wọn sọ̀rọ̀ tán, òǹkàlùkù á lọ láyọ̀ àtàláfíà kákan yanzu.
Ka musu magana da yaren da za su fahimce ka.
Na yi masu magana a yaren wanda suka gane. Ko inyamuri ne, na ce a "Ụtụtụ ọma, unu jiri ya nwayọ nwayọ, onwere onye ga-anwụ n'ebe anyị nọ na oke gị a, si otu a wee gaa, si otu a wee gaa, si otu a wee gaa." Efo na before, kafin ka sani ko mutanen mu ne fa, a yana jin yaren mu, to bari mu sassace mu ji abin da suna ji. Ko sun tsaya yanzu ana wani abu, sai ka yi musu yaren wanda suka gane. Ko wansu baya jin Queen's English, ka je gurin kana "Hello, ladies and gentlemen, you know you need to move," ba su ji. Sai ka sauka da shi ka ce "Good morning, my people, how una dey?
Musu wanda
Make una take am small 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 small." Za su ji.
Za su ji.
So communication skills a wannan is very important. Shi ne ya sa marshal mayors suna ko ina. In kana Kano yanzu, dole ne ka yi Hausa da su.
Ka yi Hausa ba shakka.
In kana Ekiti ko kana Lagos, ka san masunsu suna jin Yarbanci.
Yarbanci,
So in ka ce a "Ẹ káàárọ̀", za ka gan kowa yana so ya ji.
Ka san me kake faɗa, yaran za su saurare ka.
Yauwa. Ko ka je inda su Inyamurai su ce, sai ka gaya musu "Ụtụtụ ọma", za ka gan sun sassata cewa "Ah, wannan yana jin magana mu, to bari mu yi magana. Akwai abin da yake dame mu, wannan bai ji ne, shine ya sa ba ma so mu yi magana da su. Amma tun da ka riga ka zo kuma kana jin yaren mu, bari mu gaya maka matsala." Kuma da sun yi maka bayani, za ka gan abin da za a iya a gyara ne.
Wato kana jin yare daban-daban.
To mun gode ma Allah.
To masha Allah, ina ga a daidai nan za mu dakata da shirin sakamakon lokaci ya kawo jiki. Muna godiya sosai da wannan wato gudunmuwan taka, da fata in muka ƙara gayyatan ka za ka wato amsa goron gayyatar mu.
Kuma
Menene wato saƙonka da za ka faɗa wa mutane?
Sakowa wanda zan faɗa ma mutane yanzu nan cewa mu bi a hankali. Muna son ka, muna son ki, muna son kowa. Ba ma so kowa ya rasa rayuwansa a can a kan hanya. Akwai masu tafiya yanzu, in ka gan direban ka yana wani gudu wanda bai kamata ba, ka yi mai magana, ka yi mai magana, ka yi mai magana a hankali, ba wai ka zage shi ba.
Ka mai magana.
Domin akwai inda za ka zage shi, shi ma zai ce "A ina ya ne za ka zage ni?" Ka yi mai magana a hankali, za su je. Mu gama sallah a lafiya, mu dawo wajen aikinmu a lafiya. Kuma in kana ko'ina kana so ka zama a mayor, kai ma ka dinga sassata ma hanya, za ka iya ka kira mu, kira ni direct yanzu nan. Bana ba da namba na, amma yau na san cewa yau sallah ne.
Za ka ba da a kira.
In ba da wannan namba su kira. In kuma akwai wani matsala kana so ka yi complain ne, in ka kira ni zan iya kira wanda za su yi sauri su je su gama da magana. So zan yi namban a Hausa, ita za ta yi muku a Zan iya Turanci, za ta yi muku a Hausa.
Za ka yi a Turanci? To muna ji.
Number is 080 33 19 12 63. Sai in sake, 080
Wato 080 kenan.
33 19 12 63.
33. 19. 12. 6 wato 3.
Yawwa.
Za ku kira shi domin wato in kuna da wata gudunmawa ko kuna da wani tambaya da za ku yi masa. Muna godiya sosai. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun je da tattauna tamu ta kasance. A daidai nan kuma za mu naɗe tabarman shirin, sai zuwa anjima za ku je mu da shirin na musamman na wato goron sallah, wato barka da sallah. Muna yi ma 'yan uwa wato musulmai da ma 'yan uwa baki ɗaya ma A duniya barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Taqabbalallahu minna wa minkum. Da fatan za mu yi sallah cikin ƙoshin lafiya, kuma za mu bi duk wata hanyoyi domin kare kanmu da kiyaye kanmu daga fada daga cikin wata matsala. Barkamu da sallah, sai an ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.